Yadda aka buɗe kwantena ta farko wadda ta kawo kayayyaki na wani babban kamfani da ake shirin kafawa na cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar mai suna Cigar Factory. Wannan katafaren kamfani ne wanda zai riƙa sarrafa sukari da abubuwa da dama a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan kamfani yana cikin jihar Dosso a yankin Jinju. A ranar jiya dai hukumomi sun kai ziyara domin ganin yadda kayayyaki suka iso na gudanar da wannan aikin babban kamfani wanda zai kawo babban ci gaba a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Duba da cewa yanzu fa gwamnatin ƙasar Nijar ta fi mai da hankali wajen bunƙasa kamfanonin cikin gida da kuma zuba jari a wa'innan kamfanonin domin bunƙasa su, domin a riƙa sarrafa duk wasu abubuwa da al'ummar ƙasar Nijar suke buƙata a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan magabata sun kai ziyara domin ganin yadda wa'innan kayayyakin suka shigo a cikin babban birnin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar, domin wannan kamfani an samar mashi da duk wasu abubuwa da ake buƙata domin wannan aiki ya fara kankama nan take. Akwai isassun ruwa, akwai isassun kayayyakin aiki wanda aka yi oda daga ƙasashen waje. Wannan bidiyon a ranar jiya ne aka fitar da shi a gidan talabijin, don haka za mu sa muku cikakken rahoton da aka haɗa akan wannan gagarumin aiki da ake shirin aiwatarwa. Wannan babban kamfani ne wanda zai kawo sauyi a fannin kasuwanci domin zai riƙa sarrafa abubuwa da dama a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Sarrafawa ya danganci za a riƙa sarrafa sukari, ko ma'ana za a riƙa, kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyon, wuri ne isasshe aka ɗauka wanda an tabbatar da cewa za a riƙa noman rake a wannan yanki, kuma sannan a riƙa sarrafa sukari. Za a riƙa sarrafa abubuwa wanda suka shafi ji, taki, abubuwa ne da dama wanda wannan babban kamfani zai riƙa sarrafawa a cikin ƙasarmu domin magance shigo da wasu abubuwa wanda al'ummar ƙasa suke buƙata, kuma domin ganin cewa al'ummar ƙasa sun samu sauƙin irin waɗannan abubuwa da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Za a ci gaba da manya-manyan ayyuka a waɗannan wurin. A yanzu haka dai aikin tuni ya fara, duk wasu abubuwa da ake buƙata a irin kamfanunnuka tuni an tabbatar da cewa sun iso. Kamar yadda kuke ga magabata wanda suka halarci wajen ziyara inda ake fara wannan aikin kamfanin, wanda tuni aiki ya ma yi nisa na aiwatar da wannan kamfani. Nan da wani ɗan lokaci za a zo taron buɗe wannan shahararren kamfanin. Ɗaya daga cikin jagororin da suka halarci wannan ya yi ƙarin bayani akan wannan kamfanin. Don haka za mu sa muku cikakken bayani da kuma rahoton da aka wallafa a gidan talabijin akan wannan shahararren kamfani da ake shirin buɗewa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ya kamata duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma kar da ku manta ku yi subscribing in wannan bidiyon, ku danna mishi liking domin ya shiga ko'ina a faɗin duniya. Masashe wanda ba sa son ci gaban ƙasarmu su ga irin ci gaban da wa'innan hukumomi suke kawowa na gwamnatin CNSP wajen bunƙasa ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A kowane lokaci hukumomin nan suna mai da hankali akan abin da zai kawo ci gaba a cikin ƙasarmu, kuma ci gaba mai ɗorewa wanda ko da ba kai ba wani zai zo ya yi aiki kuma wani zai amfana da wannan ci gaba. Barkan cika ku da ɗumi, mu je mu kalli cikakken rahoto wanda gidan talabijin na ƙasarmu Jamhuriyar Nijar ya rawaito akan wannan shahararren kamfani da ake shirin aiwatarwa, ko mu ce wata babbar ma'aikata, domin wannan ya wuce kamfani, sai dai a ce izin, tunda za a sarrafa abubuwa da dama. Ana noma a wannan kamfani, za a riƙa noma rake, za a riƙa sarrafa taki, da wannan rake za a riƙa yin sukari, ana noman shinkafa a wannan wuri. Wannan wani babban shahararren kamfani ne da za a ginawa a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai cikakken bidiyon na wannan rahoto da gidan talabijin na ƙasarmu Jamhuriyar Nijar ya wallafa a ranar jiya. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku yi wannan bidiyon liking domin ya shiga ko'ina a faɗin duniya.
Buɗe wannan kwantina da ke kumshe da kayayyaki iri daban-daban da aka yi odar su na girka wannan sabuwar masana'antar rake industry da ke yankin Junju. Kayayyaki iri daban-daban na girka wannan masana'antar da za ta kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan yankin da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Tun dai a shekarar 2018 ne wannan kamfanin ake da yunkurin gina shi a cikin wannan ƙasa da zai ba da gudunmuwa kan ci gaban al'umma da ma bunƙasar da tattalin arziki a fanni iri daban-daban. Cikin ikon Allah, mu'assashin wannan kamfanin bai samu izinin girka shi ba a hukumance sai a shekarar 2023 ne a zuwa magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar ne wannan kamfani ya samu lasisi.
Tare da izinin gudanar da aikin shi cikin yadda ya kamata. Duba da la'akarin da aka yi, wannan kamfanin idan aka girka shi a cikin wannan ƙasa zai taka rawar gani, musamman ma wanda yake shine karo na farko na girka irin wannan kamfanin na rake, musamman ma na sarrafa ta iri daban-daban. Kuma kamfanin zai kumshi ayyukan da suka shahi sarrafa rake, noman rake, assasa masana'antar ruwa na ainihi kuma ruwa masu inganci, takin zamani kuma na ainihi, wanda dukkanin manoma za su yi alasan barka idan wannan burin ya cika. Akwai kuma nuhin sarrafa wannan rake ta hanyar sukari da abin da ya shahi jus, jus in ma na ainihi, wato jus naturel. Wannan ne ma yasa wata muhimmiyar tawaga da ke ƙarƙashin ma'aikatar ta da ke kula da dukkanin abin da ya shahi kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu da ma na gwamnati, wato ANPIPS, ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ma'aikatar Shebu Jiba, tare da mu'assashin wannan ma'aikatar ta Rake Industry, wato Honorable Bashir Haruna Hambali, suka gudanar da wata ziyarar gani da ido domin ganin waɗannan kayayyakin da aka kawo, wani irin inganci ne ke da waɗannan kayayyakin, ya ya kamata a gudanar da wannan aikin, wani irin hanyoyi ne ya kamata a bi, sannan wani irin sakamako ne ya kamata a bayyana wa al'umma da ke zuwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan ne ma ya sa shugabannin wannan ma'aikata ta ANPIPS suka bayyana wannan ƙoƙari da Honorable Bashir Haruna Hambali ya yi na kawo wannan alkhairi a cikin wannan ƙasa, kuma sun bayyana cewa dole ne yabon gwani ya zama dole, duba da irin wannan tunani da mai martaba Bashir Haruna Hambali ya yi domin amfanar al'umma da ma wasu yankuna na cikin ƙasashen duniya. Domin jin abin da wannan ma'aikatar ta kumsa da ma yadda za a tafiyar da ita, Garba Yahaya, ɗaya daga cikin jagororin wannan ma'aikatar ta Rake Industry, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Yau duk wanda ya ce noma san shine cin gaban ƙasa. Kuma akwai noma dole sai da kayan noma. Kayan noma yau uku ne: da iri, da wuri, da ruwa. Yau Allah ya sa muna cikin Dallol Foga, ga ruwa, ga taki za a yi. Kuma taki ba irin na zamani ba, ba irin mai kawo illa ga ƙasa ba. Taki ne mai tada ƙasa. Taki ne wanda ke ƙara ƙarhin abin nan yanayi, ba ya kawo illa cikin abin nan yanayi haka.
Noman rake na daga cikin babban jigon tafiyar da wannan masana'antar ta hanyar sarrafa ta a fannoni iri daban-daban da abin da ya shahi ruwa, tataccen ruwa, tsabtatattun ruwa masu inganci, masu lahiya, wanda ba su da illa ko guda ga jikin bil'adama da yarda Allah. Wannan na daga cikin babban shirin wannan masana'antar ta Rake Industry, kamar yadda Garba ya yi ƙarin bayani.
Noman rake akwai eka 70,000, akwai manoma 10,000 wanda za a aiki tare da su su yi rake nan wurin. Daga wannan raken ne za a nemo iri ƙasashen waje, wajen Brazil, wajen ina ne, wanda za a jus da su. Kuma kun ga wannan usine ɗin su ne na jus. Jus ɗin aka tara shi da an samu taki na ƙwarai ko wanda ba kawo illa. Kenan a raba ma manoman nan a samu a yi taki, a yi abin nan noma mai kyau. Ka gane ko? Baicin shi ma ka san taki na Nijar duka iri guda ne ake zuba cikin ƙasa. Amma wanga Allah ya sa mun kawo masana tun daga India tare da masananmu na nan wurin, an bincika an ga wani irin taki ne ya kamata za a yi wanda za a kawo alheri ga ƙasa, wanda za a bunƙasa cimaka. To in aka samu wannan takin kenan ka ga rake za a yi mai kyau, mai yawa. In aka yi ta aka yi shi da kyau, kuma sai a kula da sarrafa wannan raken a mai da ta jus ɗin wannan ya koma sukari, abin da ba a taɓa yi ba cikin ƙasar Nijar.
A hali yanzu dai ayyukan na tahiya babu ƙaƙƙautawa na yadda za a inganta wannan ma'aikatar domin ta kasance babban abun alfahari zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kuma ba shakka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ke da burin ganin cewa dukkanin al'umma sun yi amfani da kayayyakin da ake kerawa na cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, tare da tunzura al'umma da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa cikin fasahar da Allah ya bashi da baiwar da Allah ya bashi, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya sarrafa abin da al'umma za su mora, ƙasa za ta mora, kuma a yi alfahari da ita, har ma ya zamo abin koyi zuwa ga wasu ƙasashe na waje.